Jama'a masu sauraron Muryar Sahel, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a fagen labarai. A yau muna Asabar 17 ga watan Zulqada. Hijira Annabin Rahma daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta daidai da 25 ga wannan wata na Mayu, miliyadiya na shekara 2024. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu sauraron mu, ga labarin naku ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa ni Usaini Agali. Labaru na farko, za mu je da ku a fadar shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa, domin sanar da ku cewa ya ba da dama ga jagororin mabiya addinin Kirista na su gana da shi domin tattauna akan muhimman batutuwa da kuma abin da ya jibanci sha'anin zaman lafiya da kwanciyar hankali da ma irin tasu gudunmawa da za su iya kawa domin ƙasar Nijar ta samu zaman lafiya. Bayan gana da shugaban ƙasa, sun ma manema labarai ƙarin bayani kamar haka.
Matsalolin da ƙasa take ciki, tun ba wannan matsala ba tsakanin Nijar da Benin, da kuma dukkan dai shirye-shiryen da waɗanda mutane suke nan suna yi domin su kawo tashin hankali da rashin zaman lahiya cikin ƙasa. Sannan ya roƙe mu a matsayinmu na masu bin addini, wato mu yi addu'a, domin mun sani Ubangiji Allah shine mai kowa mai komi. Ubangiji Allah kuma shine ya fi ƙarfin kowa. Kuma mun ɗauki alkawari na cewa dama muna addu'a, yanzu kuma za mu ci gaba da addu'a domin ƙasanmu, domin magabata. Ubangiji Allah shi da kanshi ya taimake mu, ya bi da mu. Wato ga abin da muka tattauna a kai, wato mun tattauna akan matsaloli da yawa, amma kuma mun kawo su gaban Allah, kuma mun tabbata Ubangiji Allah zai jin addu'o'inmu kuma zai taimake mu.
Amin summa amin. Ɗaya daga cikin fastoci bayan gana wasu da shugaban majalisar ceton ƙasa. Sai kuma mu sanar da ku cewa ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma na ƙasar Nijar da sha'anin tawafi na ci gaba da ziyarar aiki da ta kai shi a jihar Maradi. Na farko ya kasance a gidan shan magani na garin Firji da ke cikin ƙaramar hukuma ta karkarar Ɗan Isa. Minista tare da tawagar da ke mara masa baya sun je domin su ga irin halin da ake gudanar da ayyuka da kuma kula da al'umma. Kana daga bisani ya kasance a gidan likita na garin Ɗan Isa. Sai kuma a nashi ɓangare, ministan da ke kula da sha'anin albarkatun noma da kiwo, Kanal Alhaji Usman Muhammad, ya kasance a jihar Damagaram, inda ya kasance a ƙauyen garin Kasama da ke cikin gundumar Damagaram ta Kaya, inda a hukumance minista ya jagoranci bikin fara aikin nan na aikin gandari, inda na cikin tsari na shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Jan Brigade Abdulrahman Tchiani. Bikin ya samu halarcin gwamnan jihar Damagaram da kuma gaggan baki da suka zo daga ko'ina. Abokin aikinmu daga jihar Damagaram, Kasim Mutari, na ɗauke da ƙarin bayani.
An soma waɗannan shagulgula ne da taken ƙasa L'honneur de la Patrie ta hanyar wato matasa sabon jini. Sannan an yi fatiha ta roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali a ƙasar nan, ya sauko man da sabon arziki. Sannan aka saurari jawabin wakiltaccen hukuma na kwamin ta Albakaram da kuma jawabin gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isu Labo, wanda ya ba da ƙarfi bisa ga mahimmancin wannan gagarumin aiki, Programme Grande Irrigation na shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, Général de Brigade da Abdurrahman Tchiani.
Idan muna son mu samu incin kanmu, inci na inci wanda ake ce mu inci, sai mun tashi tsaye, mun kahe kafa, mun yi noma da kanmu, mun yi kiwo da kanmu, mun yi duka ayyuka wanda muke iya yi domin mu samu wadatar abinci a cikin wagga ƙasa tamu.
Lokacin da yake jawabin kaddamar da wato wannan sabga ta inganta wannan makeken gandari na wato karkarar Kasama, ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo ya ba da ƙarhi ne bisa kan kawo jawabi dalla-dalla game da abin da ya shafi wannan gagarumin tsari na shugaban ƙasa, wanda ya nuna cewar babu shakka hanya ce Allah ya ba shugaban ƙasa ya kirkiro ta yin da za mu yi gyaran waɗannan gandari-gandari, kowa ya kawo tashi gudunmuwa, mu samu abinci sosai da sosai, ƙasar nan tamu ta yi ƙarfin abincin bakinta, birni da karkara. Wannan ita ce hanya mafi ala don samun cikakken 'yanci da kuma samun ci gaba. In shi mai girma minista, Babu shakka yana da kyau kowa ya kawo tashi gudunmuwa, al'ummar wato wannan yanki mu gama ƙarfi da ƙarfe gu ɗaya, dan daga eka wato 65 wannan gandari za a yaɗaɗa shi ya kai wajen eka 100 tubarkalla, yadda dai kowa zai zo ya tafiyar da aiki tukuru na noman rani ko har ma cikin damuna, kamar shinkafa, kamar masara, kamar alkama da sauran duk waɗansu abubuwa waɗanda za mu kore ma bakin mu kuda. Don haka ya nuna cewa yana da kyau gabas da yamma, gusum da arewa, ƙuriyar birnin Damagaram da kewaye, kowa ya kawo tashi gudunmuwa na yadda za mu ƙarfafa wato wannan aiki, ba abincin ƙasar ba, har ma mu hudda ƙetare mu saida ko mu taimaka ma waɗansu kamar yadda muke gani waɗansu ƙasashe ana yi. Wannan abu ne mai yiwuwa, in ji mai girma minista.
Prime Minister ya ce arzikin Niger ba petrol ba ne, arzikin Niger ba uranium ba ne, arzikin Niger noma da kiwo. Kenan menene? In General Tchiani ya ce ina so incin kasan, kenan yana niyya ya cira 'yan Niger kowa ya koma wajen noma ko wajen kiwo.
Jiran kaɗan bayan an kammala wannan sabga, waɗannan magabata sai suka nufi ɓangare-ɓangare domin ganin irin kayayyakin da aka yi tanadi ta hanyar wato kamfanin Onahawa na yadda wato za a samu a tafiyar da wannan aiki cikin tsanaki, wanda shi da kanshi wato shugaban wannan kamfani na Onaha, DJ Bilal Gambobo. Bayan haka kuma mai girma wato minista da gwamnan jihar Damagaram sun hau waɗannan manya-manyan wato dankaro domin ba da umarni a tafiyar da wannan aiki gadan-gadan, alamar tabbatar da cewa aikin ya kankama. Sai mu yi fatan Allah sa tono ya cimma ruwa. Ƙarshen rahoton kenan daga nan Damagaram, Kasu Mutari zuwa ga sashen Hausa na Muryar Sahel.
An gaishe da kai Kasu Mutari da wannan rahoto. Daga jihar Damagaram sai mu nuhi da ku jihar Tawa, domin sanar da ku cewa ministan kasuwanci da masana'antu ya kasance a jihar Tawa tare da rakiyar gwamnan jihar Tawa, Minista Saidu Asman, ya kai ziyara a kamfanin nan da ke sarrafa siminti na garin Badagishiri da kuma na Malbaza. Minista ya je domin aka masa bayani akan wadda kamfanonin suke gudanar da ayyukansu da kuma wadda ma'aikatan ke gudanar da ayyukansu. Kana daga bisani minista tare da tawagarsa suka shurari ma'aikata na waɗannan kamfanonin, irin ƙalubalen da suke ciki da kuma irin ci gaban da aka samu akan sha'anin aiki domin kyautata jin daɗin rayuwar ma'aikata waɗannan kamfanonin masu sarrafa siminti na Bada Gishiri da kuma na garin Malbaza. Sai kuma mu je da ku a rahoton mu da ke magana musamman akan irin ƙalubale wanda al'ummar ƙasa suke cin karo da shi, wanda kuma suka amanna na cewa bayan wuya akwai daɗi. Mun nemi jin ta bakin Mamman Bashar, wanda yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin farar hula, wanda makon da gabata sun gana da shugaban majalisar ceton ƙasa, inda kuma suka tattauna akan muhimman batutuwa. Ga hirar ta kasance da mu da Mamman Bashar.
To lalle ƙalubalen rayuwa abu ne wanda muke fuskanta a yau, kamar yadda ka sani, sakamakon wato niyyar shugabannin ƙasar Nijar da talakawanta baki ɗaya na cewa za a sake salon tahiya. Kasan a can da muna ƙarƙashin mulkin mallaka, har da ana cewa mun samu incin kanmu, sai aka lura da cewa ashe magana ce a lulluɓe, ana tahe da mu ne makahi ne, kuma ana yadda aka ga dama da mu. To wannan shugabanni da suka zo suka ce sun yi tur da Allah wadai da yarjejeniyar da ke tsakaninmu da Faransa, kuma ba su yarda ba wato sojojin wasu ƙasashe su zo su yi sintiri a ƙasanmu, kuma an lura da cewa ma ba su da wani amfani a gare mu. To wa'annan wato su sojojin dakarun an samu an korar da su, yanzu wa'anda suka yi saura su ma sun ce za su tahiya nan zuwa 15 ga watan Satumba. To lalle duk wanda ya ce za ya neman incin kanshi, ya ce za ya cin gashin kanshi, ya ce za ya neman wato neman ɗiyaucin shi, dole sai ya fuskanci ƙalubale. To wannan ƙalubalen ne su ne muke fuskanta a halin yanzu, tunda kamar yadda ka sani da shinkafa da take jika 11 yanzu har ta kai jika 17. Ce mu 'yan ƙasar Nijar mun yarda da mu sha wannan wahalar saboda abin da muke so mu cimma gurin yahi wato wannan wahalar da ake gani ta yanzu, tunda wucewa za ta yi insha Allah. Kenan muna kira ga babban murya da su magabata su yi jan ƙoƙari kawo duk wasu hanyoyi na gari wanda suka ga suna iya kawo sauƙi Ga rayuwa wato al'umma, saboda ka san shi juyin juyin hali ko da ake cewa revolution, dole sai an yi ta yadda kowa ba zai jin kamar shi ba da ni ba ne. Kenan a ce akwai wanda suke wahala abin, akwai wanda suke shan roma abin. Kenan ya kamata gwamnati ya dage ya yi duk yadda za a yi kowa ya ji sauƙin abin bakin iyakai yadda yake iyawa. Kenan gwamnati yana iya sayan abinci ya rinka saida shi cikin farashi mai rahusa. Lalle CNSP wanda yake jagoranci da gwamnatin baki ɗaya suna nan suna tsayin daka yadda za su yi duk ta hanyar da za a yi a tabbatar da incin wannan ƙasar tamu, kuma a kawo sauƙi ga rayuwar al'umma baki ɗaya. To wannan sauƙin ne muke jira sosai, kuma saboda mun shi maganar latizantaka gare shi, kuma mun san abun ana yin shi bakin gwalgwado, bakin rai, bakin fama, don saboda a samu a huskanci wancan matsalolin da muke da wasu ƙasashe wanda suke so maida mu bayu, da kuma matsalolin da ake fuskanta na tsadar rayuwa. Kenan wa'annan biyun sun gamu sun yi tur in gyama yadda dole sai an gama ƙarhi da ƙarhi za a samu maslaha bisa wannan. To saboda haka nan ne muke kira da babban murya ga duka jama'a a ƙara hankuri, a ƙara hankuri, kuma a ci gaba da goya masu baya, saboda su su ne mu, kuma mu ne su. In gwamnati ba ya tare da jama'a, ya san ba gwamnati ba ne. In kuma jama'a ba ta tare da gwamnatin ta, to ta san tana cikin haulayi. Kenan ya kamata a gamu a yi abin da yake gyara ƙasa baki ɗaya, kuma a ci gaba da addu'a don wannan ƙasa Allah ya bamu mahita, saboda yanzu dai mahukumtan da ke da kwai, ko in ce jagororin da ke da kwai, sun lashe takobi, sun ce za su yi bakin iyakar ƙoƙarinsu su ƙara mutuncin ƙasar wannan Nijar, kuma su yi abin da al'umma suka yi ƙamna.
Mamman Bashar kenan, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin farar hula na nan ƙasar mu Nijar, bayan gana wasu da shugaban majalisar ceton ƙasa, inda kuma suke kira ga 'yan ƙasa a ci gaba da addu'a da hankuri da juriya domin cimma gaci. Ma sauraron Muryar Sahel, da wannan muka ƙarshen labaran namu. A madadin Siraji Tahe da ke bisa na'urar magana a can bisa littafin kundin rubuce-rubuce Madi Kefal, ni Usaina Galirin shirya na karanto na labaru nake fatan Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai ya saki salam da alkhairinsa. Assalamu alaikum.